الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba 19 ga watan huɗu, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafi mai albarka na babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad ibn Abdullah Zarban Al-Ghamidi rahimahullah, limamin masallacin Kuba, wanda ya ba da gudunmawa a ta ɓangarori da yawa ga harkar ilimi da harkar da'awa a wannan ƙasa tamu mai albarka da sauran ƙasashe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haskaka makwancinsa, ya kankara zunubansa, ya haɗa mu da shi aljannar firdausi cikin aminci tare da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matayenmu da abokan arziki da sauran musulmai. Allahumma amin. قال المصنف رحمه الله تعالى: شيخنا محمد بن عبد الله زربان الغامدي رحمه الله: ألا ليت الشباب يعود يوما لأتأمل قول الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، فأعيد النظر في تفكيري واهتماماتي وأصحح سيري في هذه الحياة، لأعلم ما هو الكسب الصحيح الذي ينبغي أن أرجوه وأسعى له وأفرح به، وأتذكر مع ذلك قول الله عز وجل: وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. وعندها يتبين لي جليا أن الفرح بفضل الله ورحمته واجب على العبد، وأما الفرح بالحياة ومتاعبها العاجل الزائل فخطر عظيم ونذير عقاب أليم ونهاية وخيمة عاجلة وآجلة. قال تعالى: حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. وقال عن قوم قارون: لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Idan ba a manta ba, sunan littafin mu Alalaita Shababa Ya'udu Yauman, wanda suna ne mai ɗauke da saƙonni na musamman wanda malam ya zaɓa ya zama sunan wannan littafi mai albarka, ina ma da samartaka ta za ta dawo. Malam sai ke cewa ina ma da samartaka ta za ta dawo, da zan yi arba da samartakata, da zan ƙara ganin samartakata gani karo na biyu, Da me zan yi? Da zan yi ƙoƙarin a ta'ammala ƙaulallahi tabaraka wa ta'ala, sai in tunasar da samartakata faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Lallai ka ce da su, ya Muhammad, da falalar Allah da rahamarsa da jin kansa da tausayinsa, da wannan ne da aka ba su ya kamata su yi murna, su ji daɗi, su nuna farin cikinsu, domin falalar Allah da rahamarsa khairun mimma yajma'un, sun fi dukkan wani kayan alatan duniya da kayan kyalkyalin duniya da mutum zai tara. A daidai wannan gabar muka tsaya. Idan ba a manta ba, mun tattauna akan ma'anar falalar Allah a nan, cewa me ake nufi da falalar Allah. Magana mafi rinjaye ita ce falalar Allah a nan ana nufin ƙur'ani ne. Duk lokacin da kake ƙoƙarin fassara wata aya ko wata kalma ta ƙur'ani, musamman idan ya kasance ayar tana da fassarori fiye da ɗaya, to da yardar Allah sai ka ga a cikin siyaki ko mauƙifi ko jerin gwanan ayar, ayoyin da suke gaba ko baya, sai ka ga abin da zai taimake ka ya nuna maka, ya ƙarfafi wata fassara da kake ƙoƙarin ka fassara, in dai fassarar nan mai inganci ce. Nan da aka fassara akan ƙur'ani ake nufi, to idan ka koma baya za ka ji cewa ayar da ta gabata ta ambaci ƙur'ani: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sai Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Allah ya ce ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, ga wani wa'azi na musamman mai motsa zuciya, mai ƙara tsoron Allah, mai canza muku fasali, ya muku kwaskwarimar rayuwa. Me wannan wa'azin? Qur'ani. Ja'atkum mau'izatun min rabbikum, daga wajen Ubangijinku ya zo, wa shifa'un lima fi sudur, litta qur'anan nan waraka ne daga duk wata cuta da take damun zukata. Sannan kuma wa hudan, qur'ani shari'a ce ta musamman, wa rahma, rahama ce da jin kai ta musamman daga Allah subhanahu wata'ala, amma ga masu imani. To da aka gama bayani akan wannan ayar sai aka ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, ka ce da su ai da falalar Allah da rahamarsa ne ya kamata su yi murna, su nuna farin ciki. To falala da rahama a nan me ake nufi? Su ne waɗanda aka ambata a baya: qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'min. Qur'ani kenan. Qur'ani a bisa koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, bisa tafarkin magabata. To wannan ayar tana nuna mana cewa dukkan abin da aka ba mutum a duniya, in dai ba a bashi shari'a ba, in dai ba a bashi riko da ƙur'ani ba, to har yanzu kamar bai samu komai ba ne a duniya. Idan ko Allah ya turfa magarinka nono, ya maka gyaɗar doguwa da gajeren ma gaba ɗaya, babu gajera, babu gajeriya, sai dai doguwa ko. So in Allah ya baka wannan kyautar, aka baka shiriya, aka baka riko da addini, aka baka hasken musulunci, aka baka san manzan rahama sallallahu da san sunnoninsa da ƙoƙarin koyi da shi a cikin rayuwarka, to wallahi an gama baka duk wata ni'ima, duk wani abin da zai zo to yana bayan wannan. Idan ka samu wannan to baka rasa komai ba, kamar yadda idan mutum ya rasa wannan, duk abin da ya samu to bai samu komai ba. Wannan ko shakka babu. Amma ba a gane haka sai in an tashi komawa ga Allah subhanahu wata'ala. A nan ne ake samun yaƙini da tabbaci na zuci cewa lallai ita wannan kyautar ita ce kyautar da tafi komai, kyautar addini, kyautar musulunci, kyautar riko da sunnar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ka buɗe ido ka ganka akan tafarkin gaskiya a matsayinka na musulmi, Allah ya gama maka ni'ima. Musuluncin nan ka buɗe ido ne ka ganka a cikin shi, ba roƙon Allah kai ka ce ya Allah ka sa in zama musulmi ba, sai dai wanda misali daga baya ne ya zo ya musulunta, amma ka tashi ne kawai ka ganka akan wannan tafarkin, kyauta daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa ya Allah, ka ba mu musulunci ba tare da mun roƙe ka ba, kyauta ce daga wajenka, to ya Allah ka azurta mu da aljanna alhalin muna roƙonka.
Mun fahimta yanzu duk kana addu'a Allah ya baka aljanna, amma baka yi addu'a Allah ya baka musulunci ba. To an baka ma ba tare da ka roƙa ba. To ya Allah, dan rahamarka da tausayinka ka ba mu kuma abin da muke roƙo. Mun ambaci wasu daga cikin fa'idoji da suke da alaƙa da wannan ayar da abubuwan da wannan ayar take haskaka mana, wanda ina sa ran ya kasance 'yan uwa ba a manta ba, za a hararo su domin su zama kyakkyawar matashiya. Malam ya ce, fa'u'idan nazara fi tafkiri wa ihtimamati. Da samartaka ta za ta dawo, da cikin abubuwan da zan yi a matakin farko shine zan ƙara seta priorities ina, zan tsara su. Da misali na ɗauki kaza da muhimmanci, yanzu da tsufata ta zo sai na gane ashe duk abin da na ɗauka da muhimmancin nan ɓata ma kaina lokaci nake, ba shi ya kamata in ba muhimmanci. Duk lokacin da mutum ya aikata ko ya tafiyar da rayuwarsa akan yin wasu abubuwan da ba su ne ba, ba su ne yake buƙata ba, a ƙarshen rayuwarsa sai ya yi nadama, ya fahimci cewa ashe inda yake kwankwasawa ba nan ma ya kamata ya kwankwasa ba. To yanzu sai malam yake ƙoƙarin ya nuna maka cewa kar kai sakaci da damar da kake da ita yanzu. Din idan kai sakaci baka seta daga kaza sai kaza ba, to za ka yi ta muhimmantar da abin da ba shi ya kamata ka ba muhimmanci ba. Malam ya ce wa usahiha sairi fil haya, wa usahiha sairi fi hadhihi al haya. Da zan gyara tafiyata, da zan gyara hidindimuna na rayuwar nan, in ƙara seti, in gane cewa abin da na bashi muhimmanci jiya da shekaran jiya, to wannan abin ɓata min lokaci yayi, ɓata min rayuwa yayi, ga abin da ya kamata in ba muhimmanci. Masu hikima suna cewa ka faɗa min manufarka a rayuwa, zan faɗa maka kai waye. Ka faɗa min abin da kake yi yanzu, zan faɗa maka ina za ka je gobe. Waɗannan abubuwan guda biyu su suke samar da mutum. Abin da kake yi yanzu plus ko kuma a haɗa da manufarka. Bai kamata ya zamana kana da wata manufa kuma Allah ya baka hanyar ko damar da za ka cimma burinka kuma ka ƙi ba. To sai ya zamana kana son abu ne da baki kawai. To ka faɗa min manufarka, sannan ka faɗa min abin da kake yi yanzu. Waɗannan guda biyun in dai suka haɗu ka iya saninsu a kan mutum, sai ka gane nauyin shi. Me burinka a rayuwa? Burin shi misali ya ce ya gama PhD misali, shikenan buri. Wannan ba buri ba ne. Abin da zai biyo bayan PhD shine yake zama buri mai amfani. A kuɗi, yana so ya yi kuɗi. To me yasa kake so kai kuɗi? Rationalization ko kuma abin da zai fasa baƙin manufarka na wannan burin shi yake sa a gane burin naka mai ma'ana ne ko mara ma'ana. Yana so ya kuɗi, to me yasa kake so kai kuɗi? Sai ya ce saboda kaza, saboda kaza. Abubuwan da zai lissafa sai ka ga in ka kalle su sai ka ga eh tabbas sun kai a ƙulla buri ko wata manufa saboda wannan. Amma in ya zamana kawai haka nan, to sai ya zamana ba wani buri ba ne na a zo a gani. Idan kuma ya kasance burin mutum da yake da shi yana cin karo da aikin shi na yau da kullum, to sai ya zama akwai tukka da warwara. Yanzu misali, kana so ka je garin da yake gashi yana kallon ka a nan, kuma hanyar da za ta kai ka ita ce hanya ɗaya tilo ka bi nan. To amma in ka tashi sai ka bi opposite direction, ma'ana sai ka bi nan. Kaga aikinka yanzu yana warware manufarka. To a wannan gabar abin da malam yake so ya ce maka, burinka shine ka bi Ƙur'ani ka samu rahamar Allah, ko To kada ayyukanka na yau da kullum su zama suna warware wannan burin naka da manufar. Mun fahimta? Amma in ba haka ba, kawai tsabar buri a baki babu aiki, wannan ba daidai ba ne. Tsabar buri ko guri a baki ba tare da aiki ba, kowa zai iya zama yana da wannan burin amma ba tare da ya aiki ba. Amma me yake bambanta mutane? Abin da yake bambanta mutane shine ya zama na akwai burin, sannan kuma akwai aiki don cimma manufar wannan buri. Mun fahimta? Kuma a rayuwa ya kamata mutum ya san cewa duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Idan kana da buri, to kar ka kai burinka inda zai narke ka kasa cimma manufarka. Mun fahimta? Ka san me ya kamata ka yi, ka san cewa burinka zai iya sha bamban da burin wane. To idan burinku ba iri ɗaya ba ne, bai kamata aikinku ya zama iri ɗaya ba. Mun fahimta? Daga cikin abin da yake kama mutane matsala sau da yawa a rayuwa shine bambance tsakanin burina da manufata a rayuwa da manufar wani. Wancan wani manufar shi daban, saboda haka aikin shi zai zama daban. Bai kamata in kwaikwayi aikin shi ba saboda manufar ba ɗaya ba ce. Mun fahimta? Buri ya sha bamban, to a hankalci aiki ya kamata ya zama daban. Ana ba da labari wai wasu jakai guda biyu, Allah ya ƙara muku daraja. Larabawa duk in za su faɗi jaki ko wani abu sai su ce akramakumullah, ma'ana sun ambaci wani abu mara daraja, to sai su ce Allah ya girmama ku. Wasu jakai ne guda biyu aka yi musu, aka ɗaura musu kaya a bayansu. Ɗaya aka ɗaura masa abin nan gishiri a bayan shi mai nauyi. To amma abin da aka zuba gishirin a ciki a buɗe yake, kuma akwai hanyoyin da gishirin zai iya zubewa ta ƙasa idan ya jiƙe. Ɗan uwan shi, shi kuma sai aka sa masa manya-manyan tukwane guda biyu, ko garwa ko wani abin nan langa ko wani abu mai girma dai guda biyu. To suna cikin tafiya sai jakin da yake ɗauke da gishiri sai ya ji gajiya ta kama shi, sai ya hango wani ɗan tafki ruwa a gefen hanya. Sai ya ce abin da ya kamata in yi shine bari in shiga in ɗan sha ruwa, in ɗan ji sanyin jikina domin in yi refreshing jikina, sai in zo in ci gaba da tafiya. Jaki ya shige cikin ruwa, da ya shiga cikin ruwa ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya huta, ya sha ruwa, sai ya fito. Yana fitowa sai ya ji bai da nauyi, sai ce kaga madalla da ruwan da na shiga, ba tare da sanin cewa gishirin ya narke a cikin ruwan ba ne, duk ya fita. To da ya fito suka ci gaba da tafiya, sai jaki mai ɗauke da tukwane sai ya ga wannan jakin yanzu kuma ya fi shi nishaɗi da abin nan, sai ce in shi ma Allah da in aka haɗu da wani ruwa a gaba zai shiga domin ya samu nishaɗi. To shi kuma gogon naka da ya tashi sai ya ana tafiya ko sai ga wani ruwa sai ya shige. Da ya shiga ya huta ya ji daɗi, amma da ya tashi tasowa sai ya ji wani masifar nauyi fiye da na da. To da ya fito sai ya kasa tafiya. Sai daga baya sai ya yi tunanin cewa ashe na manta abin da muka ɗauko a bayanmu ba iri ɗaya ba ne, saboda haka aikinmu ya kamata ya zama daban. So kamar wannan misalin na almaran da ake faɗa na kunne ya girmi kaka, to haka rayuwarmu take. Manufarka ba ɗaya take da manufar wane ba, saboda haka aikinku bai kamata ya zama ɗaya ba. Yanzu kai kana karatu misali, kana so ka samu result mai kyau. Abokinka kaga kai kana da wannan burin da wannan manufar, abokinka shi kuma bai damu ba. To bai kamata yanda zai zo ya majalisa a fira kai ma ka zo ka yi ba, aikinka ya kamata ya zama da bambanci da nashi. Mun fahimta? Za ka yi aure misali, Me yasa za ka yi aure? Burinka na yin aure shi zai bayyana wace irin mata za ka auro. Bai kamata kamar yadda kowa kawai zai kalla barin auri wannan, to bai kamata ka yi haka ba, saboda burinka ba auren ba ne tsaba, akwai wani abin da yake manna da auren, ko ba haka ba? Kowane misali ka ɗauko zai iya shiga a wannan babin. Kuma wannan ka'ida ce ta rayuwa mai muhimmancin gaske. Duk sanda kake da buri wanda ya sha bamban da na sauran mutane, ya kamata aikinka ya sha bamban da na sauran mutane. Sannan kuma ko da burinku ya zama ɗaya, ka gane cewa hanyar da wani ya bi ta ɓulle da shi, kai saboda bambancin tunani da bambancin rayuwa da bambanci na abin da Allah ya rubuta ma kowa, babu mamaki hanyar da za ku bi ta saba. Sannan kuma bai kamata a ce kana da buri mai kyau kuma kana zaune ba, din inna sama la tumtiru dhahaban wala fidda, sama ba ta ruwan zinare, ba ta ruwan azurfa, duk da Allah mai bayarwa ne, amma ya kaddara sababi a cikin komai. Saboda haka ka bi hanyoyin samun manufofinka ko cimma burinka, sai ka kai zuwa ga abin da ya kamata. Duk lokacin da mutum ya zama mai buri amma baya aiki da zai kai shi zuwa ga cikan burinsa, to ana ƙirga shi daga cikin masu rashin lissafi, masu rashin hangen nesa, wanda kuma kullum burace-burace su za su cika zuciyansa ba tare da ya kai inda yake so ya kai ba, har a kai matakin da burace-buracensa za su riƙa mai ɗanɗano a bakinsa, sai ya riƙa kullum tunani, ya ta rayuwa akan alamul khayalat, kullum yana tunanin in na yi kaza, har ka ga mutum wani lokaci zai iya minti 30 yana tunanin gashi ya zama kaza, yana kaza, yana kaza, ya ta tafiya a haka. Kaga an samu matsala a duk sanda aka kai irin wannan matakin. Wani mai hikima yake cewa idza tamannaitu malan bittu mugtabitan innal muna ra'su amwalul mafalisi. Yake cewa idza tamannaitu malan, duk lokacin da na yi burin yin kuɗi, to bittu mugtabitan, sai in kwana ina farin ciki, saboda zai ta hararo cewa gashi yayi kuɗin, gashi yana more ma kuɗinsa. Har yana kwance a gadon shi, kila akan tabarma yake abin nan, amma fa yukhayyalu ilaihi min hubbihi lil mali annahu ala saririn azim. Sai ya riƙa ɗauka cewa yana kan wani gado ne na ƙasaita, saboda ya hararo gashi ya riga yayi kuɗin har yayi kaza. Sai ya ce innal muna ra'su amwalul mafalisi. Burace burace capital ne, jari ne na waɗanda ba su da komai a hannunsu, kawai sai dai waƙe-waƙen burace-burace da manufofi kaza. Har inda yake cewa laulal muna bitu min hammin wa min hazani idza tadhakkartu ma fi dakhilil kisi. Yake cewa ba din burace-burace ba, ai zan mutu saboda zai mutu wai saboda baƙin ciki da ɓacin rai duk lokacin da ya tuno abin da ake ɓoyewa a cikin lalita jaka da jaka. Ma'ana duk lokacin da ya tuno da kuɗi, ba din yana burace-buracen shi ma wata rana zai yi ba, ai da sai ya haɗiye zuciya ya mutu. Haka zai haɗiyen ya mutu in ba a rubuta masa ba. So saboda haka ya zama na burinka akan abin da yake da kyau, sannan ka yi aikin da zai kai ka zuwa cimma burinka a rayuwarka gaba ɗaya. Sannan kuma kada ka riƙa rayuwa a cikin buri. Kana da buri, kawai yi aiki don ka kai ma manufarka, amma ba tare da kullum ya zama na burinka har ya hana ka tashi ka yi abin da ya kamata ba, har ya kai ka ya baro. Ana cewa Shehu Jaha wata rana yana fira da ɗansa, sai yake ce ma ɗanshi, idan na yi kuɗi zan sayi jakuna guda biyu. To yana cikin ba ɗan labarin irin jakunan da zai siya, sai ɗan sai ya ce, aiko baba, idan kai sai jaki guda biyu zan ɗauki ɗaya in ta hawa, in ta zagaye garin nan. Sai yaron ya ɗan nuna irin yadda zai riƙa hawa jakin yana sukuwa akan jakin.
To saboda tsabar buri, sai Shehu Jahan, a yanda ake faɗa, wai sai ya kai masa duka, sai kaga yaro zai karya min jaki. Kaga yanzu ya riga ya shiga gonar tunanin cewa ya riga ya mallaki jakin, ga ɗan nashi har yana so ya cutar da jakinsa. So wannan irin yadda buri yakan kai mutum ya baro ne in bai aikin da zai cimma burinsa. To malam ya ce shi ba irin wannan zai zama ba, inda zai samu dama to zai canza salon tunaninsa ne da burace-buracensa, ya muhimmantar da abin da ya cancanci a muhimmantar, duk abin da kuma bai da muhimmanci a dawo da shi ba. Sai ya ce sannan kuma li'a'lama ma huwa al-kasbu sahih alladhi yanbaghi an arjuwa, in san mecece dukiya ta halas wacce za ta burge ni. Ashe akwai dukiyar da bai kamata ta burge ka ba. Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Duk dukiyan da ba a neme ta ta hanyar halas ba, ba a kashe ta ta hanyar halas ba, masu ita ba su da imani, kada ta burge ka, kada 'ya'yansu su burge ka. Saboda me? Tanadi da shigo-shigo ba zurfi Allah yake musu, ya azabtar da su a duniyance, haka nan idan sun koma ga Allah. Allah ya kare mu. Malam ya ce wa as'alahu wa afraha bihi, in san wani arziki, wace dukiya, wace tsaba ce zan yi murna da samunta, sannan kuma in himmatu wajen nemanta. Wa atadhakkara ma'a dhalika qawla Allah azza wa jal, sannan tare da wannan in tuno da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma amwalukum, inda Allah yake cewa ya ku jama'a ku sani dukiyarku, wala auladukum, da ƴaƴayenku, billati tuqarribukum indana zulfa, ba su ne suke samar muku da matsayi a wajenmu ba, in ji Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dukiyarka, kai mai dukiya, yawanta da yawan investment ɗinka da ja hannayen jarinka da gidajenka da motocinka, waɗannan ba su da alaƙa da abin da za su samar maka ko abin da zai samar maka da matsayi a wajen Allah. Sannan yawan 'ya'yanka bai sa saboda kawai tsaban yawan 'ya'ya a ce to an baka matsayi na kaza, a'a. Illa man amana wa amila salihan, sai wanda ya imani. Ashe wanda ya yi imani to dukiyar shi za ta yi masa amfani, ko wanda ya yi imani 'ya'yan shi za su yi masa amfani, kamar yadda Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Abu Lahab ya shiga uku, ya lalace, ya halaka, dukiyarsa da 'ya'yan shi ba su yi masa amfanin komai ba. To ashe akwai wanda dukiyarsa da 'ya'yansa za su yi mai amfani kenan, wanda ya saba ma hali da zuciya irin ta Abu Lahab. Ina fata mun gane wannan ayar. Za ka iya cewa kamar ka ce satar ansa ne ake baka. Duk mai imani yana son kusanci da Allah, yana son matsayi, yana son rahamar Allah. To tunda Allah ya san muna so, to kamar sai muka tambaya cewa ya Allah, wace hanya ce za mu bi mu kai zuwa ga kusanci zuwa gare ka? Sai aka ce to kada ku shagalta da harkar dukiya da 'ya'ya, ba wannan ba ce hanya mai ɓullewa. Za su taimake ka idan ya kasance akwai imani, akwai tauhidi, akwai tsarkin zuciya, akwai dukkan abubuwan da ake buƙata. To idan sun zo sai su cincida ka, su taimake ka. Kaga kuma duk lokacin da mutum zai yi jarabawa, aka ce gashi an baka abin da zai taimake ka ka ci jarabawa, ai an rage maka tafiya, an rage maka wahala ko? Duk da wasu mutanen duk ansar da za a ba su ta jarabawar ba za su shirya mata ba. Kamar yadda kake ganin wani ɗalibi a makaranta, a yi masa bitan karatu, a yi masa kaza, a yi mai komai, zai shiriri ce ba zai yi abin da ya kamata ba. To haka wannan jarrabawar ta karatun duniya da muke ciki, Dukkan ayoyin da Allah ya saukar da hadisan manzo Allah sallallahu da suka zo suka fayyace bayanai, har yanzu akwai wanda shi zuciyarsa bata samu wannan hasken ba. To kaga duk mutumin da ya kai wannan matakin, fakabbir alaihi arba'an li wafatihi, kai mai kabbara huɗu din ya riga ya mutu bai da rai. Ina tuna wata rana wani malamin za a yi jarabawa, da ya shigo aji, me kake tunanin zai ko dai ya rubuta takarda, ya zo da tambayoyi a takarda a raba, ko kuma a allo yadda ake a rubuta cewa tambaya ta ɗaya, tambaya ta biyu, tambaya ta uku. Kawai sai ya rubuta is'al nafsaka khamsa as'ila wa ajib anha. Ka tambayi kanka tambayoyi guda biyar a cikin subject ɗina da na koyar da ku, sannan ka ansa tambayoyin guda biyar. Amma duk da haka wasu sai da suka faɗi. Ka tambayi kanka tambayoyi biyar. Ai ba wai ma ansan ba, akwai wanda sun kasa rubuta tambayoyi biyar. Eh, sosai. Ya za ka tambayi kanka tambayoyi biyar a subject ɗin sai in ka fahimci karatun. Mun fahimta? An ce ka tambayi kanka tambayoyi biyar ka amsa. To kuma baka san subject ɗin ba, baka fahimce shi ba, ya za ka tambayi kanka? So sai ka tambaya sannan kuma ka zo ka ba da amsa. Wannan yake nuna maka akwai mutanen da duk yanda aka fayyace zance ba za su gane ba. Me dalili? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Zukatan ba sa haskakuwa, ba sa karɓan sako yadda ya kamata. Malam ya ce illa man ya faɗa maganar Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu. Amma waɗanda suka yi imani, Allah zai ruɓanya musu sakamakon su bima amilu, saboda ayyukansu, wa hum fil ghurufati aminun, sannan suna da masauki na ƙasaita na musamman a cikin aljanna, wanda al-ghurufat asali daga gurfa ne, ɗaki. To amma wani lokaci za a iya ambatan gurfa ana nufin gida, ana nufin matsayi na musamman, wanda ya inganta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa tsakanin a aljanna akwai darajoji mabambanta, waɗanda suke misali daraja ta uku, idan za su hango wanda suke daraja ta huɗu, kaga suna sama da su, to bambancinsu da tazarar da ke tsakaninsu kamar yadda kake hango tauraro ne a can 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 sama, baka hango shi sosai, to haka za ka riƙa hango tazara tsakanin ka da na sama da kai. To in ka fahimci wannan, sai ka ƙara tuno bayanan da malam ya yi da ya kawo girman aljanna na wajannatin arduha ka ardi sama'i wal ard, girman aljanna da yadda take da faɗi da yadda take da yalwa. Allah ya azurta mu. Malam ya ce wa inda ya tabayyanu li jaliyan. Da zan yi wannan tunanin, malam yana isar mana da wani saƙo mai muhimmanci. Saƙon shine ake kira iftirad. Al-iftirad shine ka kai tunanin faruwar wani abu, sai kai tunanin me za ka yi, sannan kuma har kai tunanin abin da za ka yi da abin zai faru. Yanzu ya ce ina ma da samartakarsa za ta dawo. To in ta dawo me za ka yi? Zan faɗa mata ayoyin Allah kaza kaza. To in na faɗa fa me zai faru? Kaza zai faru, kaza kaza, zan canza saiti na rayuwana. In na canza saitin rayuwata me zai faru? Shine sai ya ce daga lokacin zan gane cewa ashe abin da ya kamata in yi farin ciki da shi a rayuwata ba wai qualification da na tara ba, ba din na je yawo ƙasashe kaza da kaza ba, ba din na ci abinci a restaurant kaza da waje kaza ba, ba din ina da 'ya'ya kawai ba, ba din a'a. Abin da ya kamata in farin ciki da shi shine falalar Allah da rahamarsa. In na auna yadda nake ma Allah biyayya da manzansa, yadda na miƙa wuya ga Ƙur'ani da sunnar manzan rahama sallallahu, wannan ne zai sa in yi farin ciki. Wa amma al-farahu bil hayati wa mata'ibiha al-ajil.
Wa mata'iha ne aka yi kuskure, wa mata'iha al'ajilu za'il fa khatarun azim. Malam ya ce amma farin ciki da kayan alatin duniya waɗanda suke masu ƙarewa ne, fa khatarun azim, wannan haɗari ne mai girma. Duk lokacin da ka ga mutum yana tsananta farin ciki akan wani abun duniya da ya samu, amma baya baƙin ciki akan wani tasgaro da matsalar da ta bayyana a cikin addininsa, to tabbas wannan mutum yana cikin haɗari. In addinin shi ya taɓu ba wata matsala, amma idan duniyar shi ta taɓu, yuqimu dunya wala yuqiduha, zai tayar da bambalin bala'i, kowa sai ya ji. Amma addinin sa ba abin. Shi yasa manzo Allah sallallahu a cikin addu'ar da ta inganta daga wajen shi, kamar yadda ya zo a wajen ashabu sunan, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablaga ilmina. Ya Allah, kar ka sanya duniya ta zama ita ce burina, babban burina ko ƙarshen tunanin mutum. Sannan wala taj'al musibatana fi dinina, musibarka kar ta shigo da'irar addininka. In za ta faɗo wala bud, Allah ya kiyaye, to ta tsaya a wani abun da yake na duniya. Saboda idan masifa ta taɓa addini, aka yi wuji-wuji da imanin mutum da tauhidinsa, to ya shiga uku, ya lalace. Amma duk wani kwabo da duk wani taro, wata mota, wani gida, wani aiki da mutum ya rasa, babu mamaki ma alkhairi ne rasa shi, babu mamaki da an bar shi da shi da zai zama katanga tsakanin shi da samun rahamar Allah da aljanna, babu mamaki shine sanadiyar halakarsa, babu mamaki, babu mamaki, babu mamaki. To kullun zaɓin Allah da abin da Allah ya rubuta shine alkhairi. Wa nadhiru iqabin alim, yake cewa idan ko mutum ya zama mai farin ciki na wuce misali akan abin da ya shafi duniya amma bai kulawa da addininsa, to wannan wata alama ce da ke nuna cewa yana cikin ukuba. Ko da ka gan shi yana cikin walwala, duk walwala ta zahiri daban, walwala a ma'aunin shari'a daban. Mutum ya hau motar da yake so, ya yi gidan da yake so, ya sa kayan da yake so, ya ci abin da yake so, ya yi bacci a inda yake so, kaga yana cikin walwala. Amma duk da dukiyar haram yana cikin walwala? Yanzu kuka ce yana cikin walwala, amma kuma kun ce bai cikin walwala, saboda ma'aunin ya sha bamban. Ma'aunin farko ma'auni ne a duniyance, ma'auni na biyu a lahirance. Ga komai ya ji amma bai cikin walwala. Mutum ne, Allah ya kiyaye, bai da halin rayuwa, rayuwa ta yi kunci, yana cikin matsaloli. Yana cikin matsala ko bai cikin matsala? Yana cikin matsala. Amma kuma akwai imani, akwai tauhidi, akwai yarda da Allah, akwai kula da sallah, akwai tarbiyya, akwai kama kai daga haramun, akwai kyautatawa, akwai zumunci, akwai yawan tasbihi, salatin annabi, karanta Qur'ani. Yana da matsala? Amma dai a haɗa biyun ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ما أجمل الدين والدنيا إذا اجتمعا وأقبح الكفر والإفلاس بالرجل. Haka mai hikima yake cewa ina abin sha'awan da ya kai ga tsaba a hannu kuma ga addini. Ba kuma abin da ya fi bakin ciki a ce ga tsabar talauci kuma ga bakin kafirci. Allah ya kare mu. Malam ya ce wani hayatu wahimatin ajilatin wa ajila. Sannan duk sanda ka ga mutum a cikin wannan yanayin yana ruduwa da duniya, yana farin ciki da duniya, amma an taba addini ko addininsa ya kasa, ba ruwan shi, a gidan shi ne ko a kamfaninsa ko a addini ba prioritinsa ba ne, amma duniya ita ce ta tsole masa ido. To duk wanda yake cikin wannan yanayin, to kai masa bishara da mummunar ƙarshe a kusa ko a nesa. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci jama'a, ka sabar makanka da iyalanka da duk wanda suke ƙarƙashinka muhimmantar da hurumin Allah da addinin Allah. Ka nuna musu nan wani boundary ne da ba a ƙetawa.
Ai maka abin da bai kamata ba, baka ji daɗi ba, amma za ka iya kau da kai. Amma haƙƙin Allah, kar ka yadda a gidanka ka saba ma iyalanka a riƙa keta alfarmar Allah da addinin Allah kana yin shi. Wallahi sai albarkar gidan a markaɗe ta, gidan ya lalace saboda ana keta alfarmar Allah. Fushinka ya bayyana duk lokacin da aka yi abin da bai kamata ba a gidanka. Kada fushinka a kan lattin kawo maka abinci ya fi fushinka a kan an ƙi yin sallah a kan lokaci. Mun fahimta? Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya buga mana kyakkyawan misali, kamar yadda Aisha take cewa ba a ganin fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa an tuntahaka hurmatun min hurmatillah. Amma duk lokacin da aka keta alfarmar addini, alfarmar Allah, to lokacin za a ga bacin ran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wa idza ghadibta fa inna ma hiya ghadbatun lid-dini wad-dunya, fa inna ma hiya ghadbatun lid-din. Haka Shauki yake cewa, afwan, ba lid-dunya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi in yayi bakin ciki kaga fuskan shi ta murtike, to fa inna ma hiya ghadbatun lid-dini la dunyan, yayi ne dan an taba addini ba din duniya ba, sannan wala baghda'u, ba wai din tsabar jin haushin wani ba. To ka zama mai irin wannan a cikin rayuwarka. Malam sai ya faɗi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Sai ya iktibasi, ya kawo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake ba mu labarin wasu daga cikin al'ummomin da aka halaka jiya da shekaran jiya, suna cikin ni'ima, suna cikin morewa da fantamawa, ba su san cewa suna yin abin da Allah bai so ba, sai kwatsam halaka ta same su, sai suka gane cewa ashe cikin lalacewa suke da halaka da tabewa. To kar ka zama mai haka. Malam abin da yake so ya ce da mu a nan shine, duk lokacin da mutum ya rungumi duniya ya manta da addini, to Allah zai ƙyale shi, ai ta masa shigo-shigo ba zurfi, ai ta istidraji, ai ta masa wa umli lahum inna kaidi matin, har sai sanda Allah ya kaddara lalacewar al'amarinsa, sai kaga duk abin da ya fuskanta sai ya sawarware ya lalace, saboda ya yi abin da Allah bai so. Hakanan Allah ya ce la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Lokacin da mutanen Ƙaruna suka ga Ƙaruna yana nuna isa da ƙasaita, yana cewa ai shi duk dukiyar nan da yake da ita, ai utituhu ala ilmin indi, ai iya kasuwanci da business strategies da nake da shi, da hangen nesa, da iya sanya kwabo da sile a nan a juya, su suka samar mun da wannan dukiyar, dubara ta ce, in ji shi. Suka ce a'a, ka bi a hankali Ƙaruna, kar ka wuce gona da iri, kar ka yi ɗagawa, kar ka riƙa tunƙaho da abin da kake da shi, ka yarda Allah ne ya baka, ka zama mai ƙanƙan da kai da tawazu. Ina ana mu Ƙaruna wannan bayanin, sai ƙara hura hanci yake da ɗaga kafaɗansa. Kamar yadda Allah ya ce inna Qarun kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dahra al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Sai ya ce mene? Inna ma utituhu ala ilmin indi aw lam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Lokacin da Ƙaruna dukiyarsa ta bayyana a cikin mutane, sai mutane suka kasu gida biyu. Masu shagaltuwa da ruɗuwa da duniya suka ce ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma da za a ba su irin dukiyar da Allah ya ba Qarun. Kai, innahu ladhu hazzin azim. Ai an sallama Qaruna, Qaruna ya more, Qaruna ya faso ya shigo gari.
In ji language in 'yan samarin zamani, ai an sallama Ƙaruna, ya sha kwana ko ina ya fada kwata. To masu imani, saboda su ma'auninsu, kamar yadda muka yi bayani, ya sha bamban da ma'aunin sauran mutane, sai suka ce: "Wailakum, thawabullah khairul liman amana wa amila salihan." Kai can ku da irin wannan rubabban tunanin wanda masu tsabtatacciyar ƙwaƙwalwa ba sa yin irin shi. Ai falalar Allah, abin da Allah ya ma bayansa tanadi, daraja da matsayi, ai ba a kwatanta shi da dattin da yake hannun Ƙaruna. Kaga wannan yake nuna maka cewa shi mai imani mai kyakkyawar alaƙa da Allah, kullum abin da yake hange ya sha bamban da abin da sauran mutane suke hangowa. Wanda wannan shi ne a taƙaice abin da wannan babi na huɗu yake ɗauke da shi daga cikin saƙonnin da malam ya taskance a cikin wannan littafi mai albarka. قال المصنف رحمه الله تعالى: ألا ليت الشباب يعود يوما فأقف به وقفة تأمل عند قول الله تعالى: فلا تغرنكم الحياة الدنيا، وقوله سبحانه: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور، لأعلم أنها متاع زائل وأنا عنه راحل، فأكتفي منها بما يبلغني إلى الآخرة، وأجتهد في الاستعداد لما أدخره لآخرتي وأنا في فسحة من العمر قبل أن يفوت الأوان وتتغير الأحوال. فما أحوج المرء أن يعلم أن الدنيا ممر. فما أحوج المرء أن يعلم أن الدنيا ممر والآخرة مقر. وهذا ما يبينه ربنا تعالى في آيات كثيرة من كتابه الكريم تحتاج من العبد إلى تأمل وفهم وعلم وعمل. والله تعالى أرحم بنا من أنفسنا وهو أرحم الراحمين. Malam ya ƙulla babi na biyar wanda yake cewa a cikinsa: ina ma da samartaka ta za ta dawo. To ala gafarta malam, in samartakar ta dawo me za ka yi? Sai ya ce: fa'aqifa bihi waqfata ta'ammul, da zan tsayar da samartaka ta tsayarwa na tattaunawa, tsayarwa na zurfafa tunani. Akan me za a zurfafa tunani? Akan hanyoyin da za a haɓaka dukiya, akan hanyoyin da za a samu kuɗi, akan hanyoyin da za a, a'a, duk wannan ashe ba shi ba ne. Inda zan samu wannan damar, da zan ƙara tattaunawa da samartakata ne akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ku mutane, ku shiga taitayinku, ku bi rayuwa a hankali, kada ku bari duniyar nan ta ruɗe ku, kada ku bari makiri Iblis da duk wani abin da zai ruɗar da ku ya shagaltar da ku, kar ku bari ya shagaltar da ku. A nan malam ya ƙara maimaita maka maganar ruɗuwa da duniya, tunda a baya ya buɗe babi da cewa ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Yanzu kuma sai ya ƙara maimaita juzi'i ko wani yanki na wannan ayar saboda muhimmancinta. Sannan da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, ita duniyan nan da kyalkyalanta da kayan alatan da ke cikinta, to duka idan kai musu kallo na musamman za ka tsinkayo ka fahimci cewa wani abu ne mai ruɗarwa, mai shagaltarwa, wanda yake hana ka kaiwa zuwa ga gaci in ka biye ta tashi. Me ya kamata ka yi? Kayan alatan duniya da duk wata ni'ima da duk wani wata dukiya da duk wata wasu 'ya'ya da duk wani alkhairi su zama maka tsanin da za ka taka ka ƙara kusanci wajen neman yardar Allah. Amma idan ba haka ba, wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa.
Al-gharur, muna da al-gharur, muna da al-ghurur. Al-ghurur shine ruduwa aikin. Al-gharur shi kuma mai rudarwa. Mai rudarwan jagora a nan shine Iblis. Amma za a iya samun mai rudarwa wani wanda zai rudar da shi, kila ɗan shi ya hana shi yin abin da ya kamata. Wani wanda zai rudar da shi matarsa, ita ce za ta zama predicament ko kuma wata matsala akan hanyar shi wacce za ta zamiyar da shi. Wata mijinta zai zama sanadiyar halakarsa, wani aboki, wani kaza, wani kaza. So ba lallai sai iblisa babba ba, akwai iblisai ƙanana wanda ambasadoji ne na babban iblis wanda suke masa reporting, kuma suna da portfolio, ma'ana kowa yana da aikin da yake. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ina matsalar take? Bal tukadhibuna biddin. Amma ku yi abin da kuka ga dama, wa inna alaikum lahafizun kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk za a lalace ne? A'a, akwai bayan Allah, innal abrara lafi na'im. Akwai wanda kuma sun halaka, wa innal fujjara lafi jahim. Me makoman su? Yaslawna hayyum madin wa ma hum anha bighaibin, har zuwa ƙarshe. Allah yake cewa ya ayyuhal insan, Allah wanda ya halicce ni, ya halicce ka, ya halicce ki, ya halicce mu gaba ɗaya, shine yake ma kowa magana. Bai ce ya ayyuhan nas ba, ana ya ayyuhal insan, kamar kowa ne in particular, gashi shi kadai Allah yana fuskantar da magana zuwa gare shi. Kai yanzu mai sauraro, Allah yake ce maka ma gharraka bi rabbikal karim. Wai me ya rudar da kai ne, me yake shagaltar da kai ne, yake hana ka bin hanyar neman yardar Allah bayan ubangijin nan naka mai karamci ne, mai tausayi ne? Me yake tabbatar da karamcinsa? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Shi ya halicce ka, ya kyautata halittarka. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ka kalli yanayin yadda aka kera ka, da kake da mutum yake abin da bai gada, abin da ya ga daman nan, inda Allah ya so da sai ya fito a dan akuya, ya fito a biri. Shi yasa aka mayar da wasu mutanen suka zama birai lokacin banu abin nan zamanin Annabi Musa, domin a nuna cewa Allah mai iko ne akan komai. To waɗannan abubuwan su tuna maka cewa Allah yana son ka da alkhairi ne, sai ka tattara inaka inaka, sai ka koma ga Allah ka ce Allah na tuba. Abinda Allah yake so kenan. Kaga ka ji wa'azi, ka ji nasiha. Allah ya samu dace. Malam ya ce li'a'lama annaha mata'un za'il, in fahimci cewa duniyan nan wani jin daɗi ne takaitacce amma zai ƙare. Tabbas duniya tana da daɗi, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna dunya hulwatun khadira, ko koriya ce shaɗab, tana burge mai kallanta, sannan kuma tana da ɗanɗano da garɗi. Kar ka yadda kyan duniya da ɗanɗananta ya fisge ka, ya zamiyar da zuciyarka, ka manta kayan alatu da ni'ima da dahir da yake jiranka idan an koma ga Allah. Duk lokacin da shaidan ya ƙawata maka yin abin da ba daidai ba ta ɓangaren mata, sai ka tuno da wahurun ain ka amthalin lu'lu'il maknun, ka tuno da inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin. Duk lokacin da kaga wani abu gashi yana burge ka na kayan sawa, ka ce to bari ka, mutum ya ce bari ya samu wasu kuɗi dinya, kuɗin da ba su halatta ba a hannun shi ya cire sai ya sayi wani tufafi. To ka tuna da faɗin Allah, aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Duk abin da zaka siya da dukiyar haram Dai ya zama kayan sawa ne, to ka ji aljanna alhariri ne da abin nan, kaya na musamman na ƙasaita za a sa. Ko ka sai wata katifa ka kwanta wani gado ɗan ita ne na musamman. To muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyin hisan, muttaki'in ala furushin bata'inuha min istabraq. Katifar 'yan aljanna cikinta da filan ne fa yanzu Allah yake baka bayanin ya aka yi aka kera cikin filan da kuma cikin katifar me a cikinta. Tagulla da kayan daraja da martaba duka an gama bayaninsu. Idan kuma wani agogo ne za ka siya da dukiyar da bata halatta ba, sai ka tuno da cewa abin nan wa hullu asawira min fidda, ga kayan azurfa can na ƙasaita da yake jiran mu insha Allah. Duk wani abin da za ka yi, in gina gida mutum ya ga yana ofis, irin kuɗi na numfashi a ofis ɗin, suna kawo, ana kawo bayani, ana kawo kuɗaɗen da ba na halas ba, shi kuma yana so ya mallaki gida, ya ce bari in haƙura da ɗan akulkin da nake ciki don in samu palace gobe a wajen Allah. Wanda ya kamata kenan. Ai ta ce maka kai, ai kai amfani da dama, ai an kai ka wajen ne din ka ɗan kyautata yanayinka, eh mu haɗu a lahira, amma dai ba nan ba. Ko ba haka ake yi ba? Ai ta masa murna, ai wani an kai shi waje fa ofis ɗin, ai akwai kaya a wajen. Eh wallahi akwai kaya a ofis ɗin wani. Eh kaya ne a lahira in ya kwasa. Tabbas kaya ne, gara ma a riƙa cewa akwai kayan din ya zama yana da ma'ana biyu. Saboda haka duk abin da za ka tuno, a duk abin da kai zai sa ka yi abin da yake haramun ne, to akwai makwafin shi wanda Allah ya tanadan maka aljanna. Idan ka haƙura ka mai da al'amarinka ga Allah, sai ka rayu rayuwa ta daidai daidai da abin da Allah ya rubuta, amma dahir da falala masu girma suna jiranka. Allah ya azurta mu. Ya ce ya za a in fahimci wannan cewa duniyan nan ba matabbata ba ce, duniyan nan za ta ƙare. Wa ana an rahil, kayan alatan duniyan nan zan bar su. Yanzu bawan Allah da kake sauraro, me wannan magana yanzu ya riga ya tafi, ya riga ya tafi. So da haka ni ma mai wannan maganan wata rana zan tafi, kai ma za ka tafi, kowa zai tafi. To me muka yi yanzu domin mu ci ribar gobe? Wani tanadi muka yi muka kyautata alaƙarmu da Allah, muka kusanci Allah, muka kauce ma abin da yake fusata Allah, domin mu samu kusanci, mu samu natsuwa, mu samu yarda da rahama ta Allah. Tabbas za a yi lokacin da ba mu. Kuma in aka zo lokacin da ba mutum ɗin nan, to haƙiƙa ya shiga wata rayuwar da abin da ya shuka shi zai gani. Amma rayuwar nan duk yadda take da ƙyalƙyali da kayan alatu, to wallahi al'azim mai hangen nesa yana gane cewa shiririta ce, shirme ce. Inni la'alamu wallabibu khabiru anna alhayata wa in harasta gururu wa ra'aytu kullam ma yu'allilu nafsahu bi ta'illatin wa ila al-fana'i yasiru. Haka Mutanabbi yake cewa da yayi ma duniyan nan kallo na musamman, sai yake cewa, sai ya fahimci cewa annal hayata wa in harastu gururu, duk yanda nake kwaɗayin duniyan nan, wallahi rayuwa ce mai rudarwa. Amma wallabi mu khabiru, mai hangen nesa, mai tunani zai gano haka. Wa ra'aitu kullum ma yu'allilu nafsahu, na ga kowa yana ta ƙoƙarin ya ba kanshi uzuri, ya ta tunanin burace burace, ai ba yanzu zai mutu ba kaza, ai sai ya kai kaza. Kowa yana da dan wannan uzurin da wannan tintintinin a cikin zuciyarsa. Amma wa ilal fana'i yasiru, a je a yi a gama tunanin, a gama burace buracen, wallahi za a mutu. Burinka ko da kyakkyawa ne ba zai zama uzurin da za a ɗaga maka kafa ba. Yanzu a cikin ƙasa akwai burace-burace da yawa, duk an burne su. Na ba mu labarin wani Mutum da ya ce ina ne ya fi tsada a bayan ƙasa, ko wani bature ya ce ina ne ya fi daraja a bayan ƙasa, aka dinga wani ya ce ai titin Paris, titin Oxford a London, titin kaza, titin kaza. Ce ina inda ya fi tsada a bayan ƙasa shine makabarta. Saboda duk wani tunani na business, duk wani ilimi, duk wata basira, duk wani kaifin ƙwaƙwalwa, duk wata hadda, duk wata tilawa, duk wani, duka suna nan an burne su a kabari. Ko ba haka ba? Akwai wani irin ɗan adam da yake rayuwa yanzu a duniya da ba a birne irin shi da wanda ya fi shi ba, ta kuɗi ko ta mulki, akwai? To kaga nan ne ya fi daraja kenan. To amma nan ne alhaqiqatul murra, gaskiya mai ɗaci. Wadda aka kai makanka tanadi, kai makanka shiri, kar ka bari duniyan nan ta ruɗe ka. Wata rana muna tare da Sheikh, shi mai wannan littafin, Sheikh Zarban, sai yake ce mun, ya Jamil, Jamil, in faɗa maka wata magana ni da shi. Sai na ce na. Sai ce wallahi ka san yadda nake kallon duniya yanzu? Na ce a'a, sai ka faɗa. Dama kuma ko na sanin zan ce ban sanin ba, don a ƙa'ida cin riban magana aka ce ka san ka za ka ce ba ka sani, don ka ji me za a ce. Ce ka san yadda nake kallon duniya? Ya ce a. Sai ce wallahi al'azim, ka ga yar bebi da yara ke wasa da ita? Yana gadon rashin lafiya yake faɗa mun wannan, wanda daga shi bai tashi ba. Ya ce ka ga yadda nake kallon rayuwa? Ya ce to ka ga yar bebi da yara ke wasa da ita? Wallahi al'azim, haka nake kallon duniya kamar yar bebi, amma manyan mutane suna rige-rige a kan su ɗauki yar bebi. Sai ya ce min, ya kake ganin babban mutum da gemu da kaza, ka gan shi yana rige-rige a kan zai ɗauki yar bebi? Har daga nan sai dai a wuce da shi asibiti, ko ba haka ba? Sai ce to wallahi haka nake kallon duniya da duk abin da ke cikinta, duk wani abin da yake burge ka yake, ya ce haka nake kallon shi, kamar sai in ga mutane ba su da hankali ne suke ta rige-rige a kan duniya. To kamar yadda ya ji wannan abin, haka kai ma wata rana za ka ji ashe duk motarka da duk wani, ashe duk shirme ne, ba su ne za su kai ka ba. Me za su kai ka? Abinda akwatin zuciyanka yake ɗauke da shi na hasken imani, na kusanci zuwa ga Allah, na kyautata alaƙa da Allah, na yin abin da Allah yake so, na kauce ma abin da zai fusata Allah, na kauce ma zunubai, na kauce ma duk abin da zai zama maka matsala a gobe kiyama. Wannan shine abokin zamanka a kabari, shi zai baka natsuwa, shi zai baka kwanciyar hankali. Mai hankali, mai hangen nesa shine wanda ya yadda da wahalar yanzu don hutun gobe. Wanda kuma bai da hankali, bai da hangen nesa, shine wanda ya ce bari ya huta yanzu amma ya wahala gobe. Allah muke roko ya azurta mu da ƙoƙarin aikata aikin da zai samar mana da kusanci zuwa ga Allah. Allah muke roƙo ya da mu, ya gafarta mana zunubanmu ƙanana da manya. Ya Allah, ka azurta mu da aikata ayyuka na alkhairi waɗanda za su samar mana da kusanci zuwa gare ka. Kurakuranmu, ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓi ayyukanmu. Ya Allah, kai ne masanin zunubanmu ƙanana da manya. Muna da zunubai da yawa waɗanda da yawa daga cikinsu wasu ma mun manta da su, amma kai ka taskance su, ka san su. Ya Allah, kai mana gafara. Allah, kai mana gafara. Allah, kai mana gafara. Allah, ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu, ka ba mu alkhairi fiye da yadda muke roƙo muke so, ka kare mu daga sharri fiye da yadda muke tsoro. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin masharranta da zaluncin azzalumai da ketan masu keta da muguntan masu mugunta. Ka kare mu gabas da yamma, kudu da arewa. Ka sanya ƙaunar mu da soyayyar mu akan abin da kake so kai da shi. Ka raya mu rayuwa mai kyau. In ka tashi karɓar rayuwar mu, ka karɓe mu a hali mafi kyau. Ka azurta mu da ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ka azurta mu da shan ruwan alkautar daga hannunsa masu daraja a cikin aminci. Ya Allah, ya Allah, ka kare mu daga shiga wuta, ka azurta mu da aljanna tare da yan uwanmu da iyayenmu da malamanmu. Allah, ka saka mu iyayenmu da alkhairi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ka musu gafara.
Waɗanda suke da rai, ka ba mu ikon kyautata musu da faranta musu rai. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa li abaina wal jami'il muslimin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina. Allahumma a'id al-amna wal istiqrara ila rubu'i diyarina ya sami'u ya qarib ya dhal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.